Quality.
Hajiya Rahila Collection, gashi sabo. Kantin atamfa da takalma, ku kwashe kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni, 'yan ƙwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwan kakata.
Shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka.
Ga amaryar Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura. Kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa. Ku yi searching, za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 7 7.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga service bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Ni ne boka, ni ne boka, mugun boka, mugun boka. Ni ne boka, ni ne boka, mugun boka, mugun boka. Ni ne boka, ni ne boka, mugun boka, mugun boka. Boka, mugun boka, mugun boka, mugu ne da an gan shi sai an gudu saboda mugu ne. Ko daga an gan shi jama'a dole za su yi gudu da sun gan shi, mugu ne shi, mugun boka. Don haka kowa ya gan shi sai ya gudu. Don haka kun ji, da kun gan shi ku kama kanku, in ba haka ba zai kashe ku. Don mugu ne, mugun boka, mugu ne. Ni ne boka, ni ne boka, mugun boka, mugun boka. Boka, mugun boka, mugun boka, mugu ne.
Ina, yanzu zan jefa ka sama, duk inda ka faɗa a nan ne zan samu wanda zan ƙara ƙarfin tsafi. Haka zan yi, da tabbas ni mugun boka ina son na shahara a duniya. Dole ne sai na samu wannan yaron da zan kashe shi domin na shahara a duniya. Duk zan jefa shi, don dole tabbas sai na samu wanda zai ɗauki dutsen nan, domin da shi ne zan iya shahara a duniya kawai. Zan jefa ka dutse, kar ka ji wani ka damu. Ya tafi. Yanzu kawai sai dai in jira zuwan sakamako kawai. Ƙara ƙarfi. Dole ne sai na ma ƙara ƙarfi ko ta halin ƙaƙa.
Ka inna lillahi. Ni fa ba suna da yawa na dawa makaranta kai. Ni fa ba san makaranta a cikin inda ke. Duk mutum ma ya je ya takura ya kasa bacci. Haka idan na je makarantar nan baccin nan ya ta shingiɗe ni, shi yayana ya zo yana ta bacci, ni kuma in wuce makaranta. Yau bari in wuce, yanzu zan je in zauna ne in yi baccin na wata da yayana baya.
Ina, ina. Har yanzu a ce babu wanda ya ɗauki wannan dutsen kenan? Ina, ina, har yanzu ban ji komai a jikina ba. Hakan na nufin cewa kenan ba a samu wanda ya ɗauki wannan dutsen ba kenan. Har yanzu ban ji wani sakamako ba akan haka. Tun da gashi har yanzu ma ban ga komai ba. Hakan na nufin kenan babu wanda ya ɗauki wannan dutsen. Ina, dole ne ma tun da har yanzu gashi ban ga komai ba. To gaskiya dole ne ma a samu wanda zai ɗauki wannan dutsen domin shahara a duniya, kowa ya sani a matsayina na mugun boka. Kenan yanzu a haka zan zauna? Ina, ba zai ma taɓa yiwuwa ba, ba zai ma yiwu ba. Ina mugun boka a ce har yanzu babu wani sakamako da ya zo akan wannan dutsen. Ina, dole ma sakamako zai zo nan ba da jimawa ba.
Ina yayana ne? A'a, ina yayana kuma yanzu yake zuwa ne? A'a, me wancan jan akan dutsen sa yake? Me wannan? Amma abin da za a yi, bari in je in gani.